Hamda, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin kyawu na jarabta ta, littafi na 18. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ɗakin ta da ta cire wannan bishit ɗin ta shimfiɗa wani, ta kimtsa ɗakin tsaf, ta kunna turare. Nan da nan ɗakin ya ƙauraye da ƙamshi mai daɗi. Ko da na gama wanka da kaina na fito, don sosai na ji ɗan daɗin jikina, duk da dai har a lokacin ina jin babu nauyi. Na tadda ta ciro min kayan da zan sanya, wasu riga ne da suke na atamfa. Na zauna gaban miro na shafa mai har na miƙe, sai kuma na ɗau kwalbar turare ta ta humra mai matuƙar ƙamshi na shafe jikina, musamman ma lungu da saƙo. Na shafa sha jikina, kana na je na ɗau kayan, na zauna bakin gado na so masawa. A littafin da ya gabata ta wuraren ne ina tunanin har in ba na dakata ba muka, in ba na manta ba, a wuraren ne muka dakata, kamar yadda na sanar da ku cewa littafin Hamda barka da sallah ne ka cokan ɗin shi ga masoya masu bibiya a kullum da koyaushe. To mutanen Bauchi, mun bar ku lafiya, mun garzaya Jigawa Dutse. Saboda haka, kamar yadda na sanar da ku cewar littafin sadaukarwa ne ka cokan ɗin shi ga mutanen jihar Jigawa. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Na shafa sha jikina, kana na je na ɗau kayana, na zauna bakin gado na soma sawa. Anti Rafiya ta nufi ƙofa tana cewa, "Yauwa, yi maza ki saka, bari na kawo miki abinci." Tana fita ta dawo riƙe da tire mai ɗauke da food flask da ɗan madaidaicin flask da cokali. Ta dire shi kan tebul ɗin da ke gaban gado. Na zuba kunun na ci. Ta zuba min farfesu cikin plate ɗin, kana ta matso min da tebul ɗin gabana ta ce, "Maza cinye su duka." Ido na waro duka na faɗa ina kallon kunun da ta cika shi cikin cup ɗin da farfesu da ta loda a cikin plate ɗin. Ta ce, To ci yadda zaki iya ci, amma ki ci da yawa, kada ki ce zaki ci kaɗan." To na ce tare da gyara zamana. Da sallama ya turo ƙofar, Anti Rafi'at ta amsa tare da miƙewa ta raba ta gefensa ta fita. Idanuwansa a kaina. A hankali ya tako inda nake ya zauna dab da ni, har jikinmu na gogar na juna. Hannuna ya riko yana ɗan mammatsa shi cikin nuna kulawa, ya ɗan karkato kan fuskarsa yana kallon nawa fuskar ya ce, "Ya jikin dai, da sauƙi ko?" Baki na tura tare da yin raurar da idanuwa na ce, "Har yanzu bai bar min zafi ba." Matsoni ya daɗe yi sosai, ya cusa fuskarsa a gefen wuyana, ya manna hancinsa cikin kuwa jikina yana jin numfashina, kana ya zuro harshensa ya laso fatar wuyan. A hankali cikin wani irin sassanyar murya ya ce, "Zai bari, kin ji?" Kai na yi saurin gyaɗawa jin yadda yake ta lashe wuyana yana ɗan gangarowa ta ƙirjina. Da sauri na ɗan muskuɗa ina ƙoƙarin janye jikina daga tasa. Dago kansa ya kana ya ce, "To ci abincin." A hankali na ɗau fork na soma cin farfesu, na dai ci da ɗan yawa kuwa, na ƙara da kunun duk da ya ji daɗi. Cikin kunun da farfesun da na sha na ji daɗi. Idan na cire hannuwa na ciki a abincin sai ya ce na ɗan ƙara kaɗan. A haka dai ciki na ya cika sosai, sai da na ci plate ya kai guda biyu. Ciki na har nake jin kamar ciki na zai fashe. Ya ce, "Okay." To miƙa hannuwansa ya ɗau ledar magani da ya shigo da shi ya zuba, ya ciro magani ya ɗaura, ya ɗauki gorar ruwa ya buɗe tare da miƙa min magani. Tuni idanuwa na ya cika da ƙwalla, tun ban sha ba na fara jin zuciyata ya fara tashi alamar zan yi amai. "Karɓi ki sha," ya faɗa yana miƙa min. Tuni hawaye ya fara zubowa da ƙyar na karɓi magani, na rumtse idanuwa na tare da watsa shi cikin bakina, na kora da ruwa da ƙyar ya wuce. Idanuwa na na ɗan matse shi da ƙarfi jin yadda zuciyata ke juyawa. Ina zaman jiran na ji ya miƙo min sweet ɗin da yake bani idan ya bani magani na sha a wancan lokaci. Sai jin bakinsa ne akan nawa, ya zura harshensa cikin bakina. Cikin tsananin tashin zuciyar da nake ji na juye harshena na tafko nashi na shiga yi masa tsotsar minti. Sosai na manna bakina cikin nashi na riƙa tsotsa a hankali, na riƙa jin aman yana kwanciya, sai da na riƙa sauƙi numfashi a hankali a hankali. A sannu na buɗe idanuwa na, sai na shiga ƙoƙarin zare bakina. Tallafo kaina ya ɗan yi sosai tare da ɗan tura harshensa cikin bakina, yayin da cikin ɗan mintuna idanuwansa suka sauya kalar su. Fitar da numfashinsa ma ya ɗan ƙaru. Na yi saurin juya kaina, na zare bakina tare da yin ƙasa da kaina cike da sanyin jin kunyan yadda ma na yi tsotsar bakinsa cikin halin jin aman da nake. A madadin sweet ɗin da bana iya mantawa. A madadin sweet ɗin da zai bani ya wuce, in kuma ma ba haka ba to sai dai kan ne aman abin da na ce. Sai na shiga wasa da ɗan yatsuwa na. A hankali cikin muryarsa da ta ɗan sauya ya ce, Aman ya koma? Kai na gyaɗa cike da jin kunyan abin da na aikata. A hankali ya miƙe tare da ɗan ɗaga kiran da ya shiga wayarsa yanzu ya nufi ƙofa. Bayansa na bi da idanuwa har ya fita, numfashi na sauke a hankali na gyara na ɗan kwanta bakin gado. Da yamma Anti Rafi'a ta shigo ta kuma haɗa min ruwan zafi, ta ce na je na kunna gas, na je na kuma gasa jikina. A wunin ranar sosai na ji daɗin jikina, sai a ɗan zafin da ɗan can ƙasan yake yi mini wanda ba sosai sosai kamar farko ba. Da misalin ƙarfe 6 Dr. Faruk ɗin ya zo ya ɗauki Anti Rafi'ar kafin nan ta tafi, sai da ta kuma sa ni na gasa jikina. Motar suna fita, Iro direba nashi yana shigowa da inna. Da na ji muryar ta gaban ƙirjina ne yanke, shi kenan nake faɗa inna za ta yanka ni ta gama. Hayaniyar su na riƙa ji a falo, ina son fita amma ina jin tsoro don gani nake tana gani na za ta gane abin da ya Salim ɗin ya min. Haka na zauna duk da ina so na ganta amma ina ji wa kaina tsoro. Bayi na shiga na yi alwala na zo na gabatar da sallar magariba da yanzu aka kira. Ina idarwa na miƙe a hankali na fita na ɗakin da innan take. A zaune akan sallaya na iske ta tana jan carbi, Goggo Hauwa na zaune a bakin gado. A hankali na ƙaraso na zauna kusa da Goggo Hauwa, duba na tai tana faɗin, ya jikin dai Hamda? Jiki alhamdulillah. Da sauri na ɗaga ido jin inna na cewa au ba ta da lafiya ne? Ras haka na ji gaban ƙirjina ya buga. Eh, zazzaɓi ne ke ɗan damunta, da ɗan sauƙi dai na ga yanzu ma jikin nata da sauƙi. Wani numfashi na sauke tare da haɗe min yau da ƙyar. Inna ta ce, yo ba dole zazzaɓi ya kama ta ba, mutum kullum a ruwa kamar wani kifi. Jibi dan Allah yadda ta je mai kamar wani wanda ma ta yi ciwon rabin shekara. Goggowa wata dube ni da kyau kana ta mai da kallonta ga inna ta ce, inna ai bata wani rame ba sai dai kan ta ɗan faɗa kaɗan. Kin san zazzaɓin dare saurin sa mutum rama yake. Ni dai wuki-wuki kawai nake da idanuwa jin duk inda innan ta bullo sai goggowa wata ta rota. Nan ne ma na ɗan ji hankali na ya ɗan kwanta da inna bata fahimci komai ba. Washe gari da safe goggowan ta gama shirinta na tafiya don mijinta ya dame ta da kira kanta koma. Ina riƙe da jakar muka fito. A can jikin mota na hango shi tsaye yana yi wa direba magana. A hankali nake ɗaga kafata har muka isa gurin mota. Direba ya amshi jakar ya saka a cikin mota. Kuɗi ya zaro masu yawa ya miƙa mata yana faɗin, gogo shiga mu je Allah ya tsare. Amin ta amsa kana ta shiga motar. Matsowa ne gefen da take na yi mata Allah ya kiyaye, muna ɗaga wa juna hannuwa suka fice a gidan. A sannu na juya ina wa gogo muka haɗa ido da shi. Ƙasa na yi da kaina na ɗago. Na koma gefe na soma tafiya. Bayana ya kafe da idanuwa har na ɗan yi nisa sai na ji muryarsa dab da ni. Har yanzu zafin yake? Na ga tafiyar ba ta yi normal ba. Lumshe idanuwa na yi tare da kuma buɗe su jin yadda ya yi magana cikin wata iriyar murya mai shiga jiki. Mu je na gani ko ciwon bai warke ba ne har yanzu. Ka faɗa na ɗan maƙe tare da zillewa gefe ganin na ƙoƙarin yana ƙoƙarin riƙe hannuwana sai na yi sauri na shiga ciki. Ɗakin inna na koma na yi zama ta a can. A halin da ake ciki har bayan kwanaki 3, bayan sallar isha'i ina kwance akan gado, inna na zaune a gefe na, ya shigo da sallama. Inna ta amsa tana faɗin, an dawo ne mai sunan malam? Inda ya saba zama duk sanda ya shigo nan ne ya zauna tare da faɗin eh a taƙaice. Da yin lip na yi akan gado kasancewar na baiwa ƙofa baya ne na yi tsit kamar ma mai yin bacci. Hirar na ta shiga yi masa shiko da in yake bin ta da shi kamar kullum idanuwansa yana nan akan waya. Ya jima ma zaune kana yi miƙe dubi inda nake kwance sai ya mai da idanuwansa kan agogon da ke ɗaure a hannunsa kana ya ce ke zo. Ya faɗa yana kuma duban inda nake. Ko motsi ban yi ba dan na san ƙarshe ya ce magani zai bani. Ni kuma yanzu kwata-kwata ba na son ya riƙa bani. Madadin ya bani sweet ɗin idan har na sha magani sai ya riƙa bani bakinsa ina tsotsa sai aman ya lafa ya bar ni da jin kunya. Ni kuma bana iya idan ya kawo bakin na gagara tsotsa shi yasa nake jin kunya. Bugu in na ta kai min a kafaɗa tana faɗin yau ke kurma ce kina ji ana ta kiran ki ki burus. Baki na ɗan tura na miƙe shi ko ƙofa ya nufa ya buɗe ya fita. Na miƙe na bi bayansa ina ƙunƙuni ƙasa ƙasa. Ina fita ya riƙo hannuwa na ya ja ni muka nufi bedroom ɗina. A nan ɓangaren Na'ima tun fitar shi ta ji hankalinta bai kwanta ba duk da ta san yadda yakan je faɗin kullum tun zuwan inna amma zuwansa na yanzu haka kawai jikinta ya bata suna tare. Ta babban falo ta biyo tana saka kai ta hango shi riƙe da hannunta suna shigewa cikin ɗaki. Baya ta tako ta koma tana jin zuciyarta kamar ma zai fito fili.
Ko da muka shiga ɗaki, zama na yi bakin gado, shi kuma yana tsaye yana bare min magani. Na ji daɗin ganin iya sauran maganin kenan ya ciro shi. Ya miƙa min maganin da gorar ruwa, na amsa ina ɓata fuska na haɗiye da ƙyar. Ido na rumtse, na ɗauki numfashi na so nake kawai aman ya koma ba tare da na kai komai bakina ba, amma ina ji sai ji nake maganin ma na ƙoƙarin dawowa. Yana tsaye na kallo na. "Ya Salim," na kira sunansa da ƙarfi, sai kuma na miƙe da sauri ina ƙoƙarin nufar bayi. Yi sauri riko ne ya janyo ni jikinsa, ya rankwafo da fuskarsa zuwa nawa. Tura sa na shiga yi, jin aman na dab da fitowa. A hankali ya tallafo kaina yana kallon fuska na. Fisgewa na shiga don son ƙwace kaina, amma ina, na kasa. Cikin matuƙar tashin zuciya da nake ji, sai kawai dai na sakalo hannaye na a wuyansa, na ɗago kaina sosai inda tsawona zai kai. Da ƙyar na buɗe baki, hawaye na sauka kan idanuwa na, ce, "Ya Salim, zan yi amai." Idanuwan sai lumshe tare da kuma buɗe su. Komai bai ce ba sai kallon fuskata da yake. Cikin tsananin tashin hankali da fitar hayyaci na kuma yin sama da kaina, na ɗaura baki na kan nashi. Cikin sauri na tafki lips ɗinsa na tsotsa tare da tura harshe na cikin bakinsa. Na laluɓo na harshen na shiga tsotsa babu ƙaƙƙautawa. Ɗago ni ya cak ba tare da ya bari bakinmu ya rabu da na juna ba, ya haye kan gado. A tsakiyar gadon ya zauna yana manne da ni a jikinsa. Zuwa lokacin numfashi na riƙa saukewa a hankali a hankali. Nan da nan aman ya tsaya. A sannu na zare bakina tare da buɗe idanuwana ina ƙoƙarin miƙewa a jikinsa, sai ya ɗan riƙe ni sosai. Ƙasa na yi da kaina cike da jin kunya. Ido na waro ganin babu riga a jikina, sai kuma na ji hannuwansa a bayana, ya cire min ɗan ɓallen bireziya na ya zare shi. Da sauri na saka hannuwana na kare nonona, duk da kuwa iyakansu hannun nawa ya rufe. Hannunsa ya saka ya ɗago idanuwansa ya saka cikin nawa, sai ya ƙasa da kansa ya zura harshensa ya laluɓo lips ɗina. Saurin mai da idanuwa na na lumshe su jin yadda yake ta zagaye bakina. Ina da haha ko ina yake zagayewa a cikin bakina da harshensa. Sai ɗago kansa ya ɗago ni ya kwantar da ni a hankali. Da sauri na janyo rigana na kare kirjina cikin tura baki na ce, "Ya Salim, ni dai ka bari, ni dai ka bari, ya Salim ka bari, ni dai ka bari." Ido ya kafe ni da shi tare da soma cire baturar rigarsa. Ganin kirjinsa ya fara bayyana sai na yi saurin rufe idanuwana. Can sai na ji bakinsa a saitin kunne na, ya hura min iskar bakinsa cikin kunne na. A sannu na buɗe idanuwana, cikin sexy voice ya ce, "Kina jin yunwa?" Kai na girgiza da sauri. "Yaushe kika ci abinci?" Na ce, "Ɗazun a ɗakin inna." Hannunsa ya ɗaura kan cikina yana shafawa a hankali. Cikin wata iriyar fitinanniyar murya ya ce, "Baya jin yunwa, kin tabbata?" Kai na gyaɗa da sauri cikin rashin fahimta haɗe da zallar tsoro. "Ok," ya furta yayin da ya soma yin ƙasa da hannuwansa zuwa kan ƙuguna. Ya yi ƙasa da wandon jikina ya zare shi gaba ɗaya. Da sauri na ce, "A'a, a'a, ya Salim, don Allah, a'a." Sama ya da hannuwansa ya riƙo rigar da na kare ƙirjina da shi, ya fincike shi ya wurgar da shi gefe. Da sauri cikin tsoro da tuna kwanaki 5 da suka wuce, muryana na rawa na ce, "Ya Salim, don Allah ka bari, ya Salim." Na faɗa ina riƙo hannuwansa da ya ɗaura shi akan breast ɗina. Wani numfashi ne ya sauke sanda ya tafko ababen ƙirjina. Kawai sai na ji na sauke numfashi ne ma. Sosai shiga lailaya sa cikin tafiyan hannuwansa, sai kuma ma ya ɗaga ya ƙara yunƙuro ya kafa bakinsa ya shiga tsotsarsu. Tuni jikina ya ƙanƙame cikin tsananin tsoro na shiga ture kanshi. A hankali ya ɗan ɗago ba tare da ya zare bakinsa kan breast ɗina ba, ya haye kaina yana ci gaba da tsotsa. A hankali ya cusa kafansa a tsakankanin kafafuwa na ya riƙe, ya bubbuɗe kafafuwa na har ya shiga tsakankanin su. Kankame damtsin hannuwansa na ina jin yana ƙoƙarin manna jikinsa da nawa. Tuni hawaye ya fara wanke fuska na. Cikin tsananin tsoro, murya na rawa na shiga faɗin, "Ni dai ka bari ya Salim, kaga ranar inna bata sani bane, inda ta sani Allah da yanka ni za ta yi. Ya Salim, akwai ciwo fa da zafi, ni dai ka bar." Ta ƙara shi maganar da ƙarfi jin yadda ma ya haɗe ƙugun mu. Sai ya ciro bakinsa kan breast ɗin tare da furta, "Ash Hamda, natsu, natsu, kada ki sa na fama miki ciwon, a hankali zan yi. Inna ma ba za ta hana ni yi ba tunda ta san haƙƙina ne." Baki na buɗe zan sake ƙara zan yi, yayi saurin kai tafin hannuwansa ya rufe min baki. Cikin fisgar numfashi da matuƙar sexy voice ya ce, "Ash Hamda, karki kuka, ki natsu fa, za ki ji zafi ba, kin ji ai babu zafi ko?"
Ya faɗa tare da cire hannuwansa kan bakina yana girgiza min kai. Ido na rumtse tare da sakin wani sassanyar kuka ina faɗin, wallahi akwai zafi, wayyo zafi, inna ni dai ka ƙyale ni. Wash Hamda, Allah dai yi miki albarka a Hamda. Haka ya riƙa faɗa da wasu maganganu da ni ba zan iya tantance abin da yake faɗi ba saboda kukan da nake. Na dai kuka, na riga da ina ta roƙonsa, ina kuka, ina ta yi babu ƙaƙƙautawa akan ya ƙyale ni. Ganin bashi da niyyar bari na, sai kawai na shiga kiran inna, duk da bana da tabbacin za ta ji ni da sakan. Tsakanin ɗakin da nake da nata akwai rata. Ya ɗan duba sai da ma dare yayi nisa sosai kafin nan ya ƙyale ni. Ya kwanta gefe na yana mai da numfarfashi yayin da hannuwansa ke riƙe da nawa yana ta murzawa. Ni dai zuwa lokacin ma har na gaji da kukan, sai hawaye da ke saukowa gefen idanuwana. Miƙewa ya ɗau boxers ɗin shi ya saka ya sauko a gadon, ya shiga bathroom ya wanka ya fito. Bakin gado ya zo ya ɗago ni yana faɗin, kukan bai ƙare ba har yanzu, zo mu je ke wanka. Ya kamo hannuwa na yi miƙar da ni tsaye. Bari jikina ya kama, sai dai kam ba kamar na ranar ba, don yau bana jin jirin nan ma, sai dai kan ɗan rawar jikina da ke yi. Da sauri ya rungumo ni yana faɗin, ya salam. Sai zaunar da ni, kayansa ya ɗauka ya saka ya fita da sauri. Zuwa can ya shigo ɗauke da plate da cup a hannunsa. Ya dire shi kan tebul ɗin gaban gadon ya matso da shi gabana. Kallon plate ɗin na yi, abincin da na girka ɗazun ne ya je ya zubo a ciki. Tun kafin ya ci, na ma ɗauki cokali na somaci don jin ciki na nake kamar ma an yashe. Zama a gefe na tare da sauƙin numfarfashi ya cusa hannuwansa cikin blanket ɗin da na rufe jikina da shi, ya tafko breast ɗina yana wasa da shi. Kusan rabi na ci abincin na aje cokalin. Cike da kulawa ya dube ni yana mai ci gaba da wasa da ababen ƙirjina. Ɗaukan tea ɗin ya ce in ɗauka in sha. Kai na girgiza a hankali na ce na ƙoshi. Ok, ya ce, zare hannuwansa ya miƙe riƙo hannuwa na ya ɗago ni. Ga mamaki na sai na ga ya miƙe, babu irin barin nan da na saba yi da can ƙasa da yake min zafi, na ji babu shi. Hannu na ya rufe tare da matsa idanuwa na ce wayyo zafi. Cak ya ɗago ni ya nufi bayi da ni, sai da ya gasa min jikina sosai kafin ya sa ni na yi wankan tsarki. Ya riƙo hannuwana da ƙafata da kafaɗata na fito don gurin ya ɗan rage zafi sosai. Muna fita na janye hannuwana. Gaban wardrobe na je na ciro doguwar rigar bacci, shi ko gado ya haye ya kwanta da gingine ya filo da hannuwansa. Ya kafe ni da idanuwa ko da na saka riga ƙofa na nufa da zummar wai zan fita. Yace ke ina zaki? Baki na turo gun inna. Na faɗa tare da ci gaba da tafiyar. Zo nan. Tsayuwa nan ina kallon sa ba tare da na zo ɗin ba. Fuska ya ɗan haɗe ya ce ki zo na ce. A hankali na tako na zo gaban gadon na tsaya. Ya ɗago ya miƙa hannuwansa ya janyo ni na faɗo jikinsa, sai ya gyara min kwanciya na yi filo da damtsin hannunsa. Ido ya tsura min kana ya ce me za ki je ki a gun inna bayan ina nan? Shiru na yi ba tare da na ce komai ba. Hannu ya tura cikin riga na ya ci gaba da faɗin. Za ki je fa faɗa mata abin da na miki ne? Ido na waro da sauri. Ok. Na ɗauka za ki je ki faɗa mata gobe na ƙara sa ƙaimi. Baki na turo, janyo ne ya ɗanyi jikinsa ya turo harshensa ya laso bakina a hankali. To mu yi bacci, gobe sai ki faɗa mata. Ya faɗa yana ɗan cakumar ababen ƙirjina. Washe gari yana tafiya masallaci na gudu ɗakin inna, na yi sallar asuba na a can. Tun daga ranar na shiga wasan ɓuya da shi, idan ya shigo har in har na ji sallamarsa, idan ina ɗaki na ne zan fita na je kicin har sai na ji alaman tafiyarsa kafin na fito. In kuma ina ɗakin inna ne, daga na ji alaman shigowarsa zan shiga bayi, ba zan fito ba sai na ji ya fita. A haka har muka cinye sati guda. Yau da kuka na tashi, don kuwa yau inna ta ce za ta koma Das. Tun da sassafe ta gama shirya kayanta. Ina zaune a gabanta na yi tagumi, hawaye na saukowa a idanuwana. Ya sallama ya shigo ya dubi inna ya ce, Inna, kin gama shirin kuwa? Miƙewa ta yi tana gyara mayafin kanta ta faɗin, eh na gama. Da sauri na miƙe, hawaye na ci gaba da zuba, na ce ayya inna kin ji? Taron numfashi na inna ta yi da faɗin, ba na ce miki ki bari sai bikin Rabi ki zo ba? Auren na ta ma saura mako guda ne da kwana 2 yanzu. In kika zo bikin sai ki zauna ki bakuntanki kafin nan ki dawo. Babu inda za ta je ko lokacin bikin yayi ma, wace ce ma Rabin, ni ban ma san ta ba, don haka ma ba za ta je ba. Ya faɗa yana duban inna da kyau. Hannuwa inna ta shiga tafawa tana faɗin, eh lallai ma kuwa, kai mai sunan malam, ka fita ido Rabi, ka fita ido na, Rabi ƙawarta ce, zaka ce ma baka santa ba ko me? Na ga wani iko kake so ka riƙa nuna min kafi ne akan yarinyar nan ko? To ko ubanninta ba su ma isa ba, dan tsiya haka ma ranar ma muka tafi da ita can gidan ubanku shine ma ka ɗauko ta ka dawo da ita ba tare da sani na ba, dan ka gana maka shiru ko? To bari ka ji, sai ta je bikin. Fuska ya sauke, ya tsuke, ya ɓata rai ya ce, to sai ta je na gani. Eh, ai dama kai kafi kowa gadon Lantai. Iya ƙarfin hali ba, in dai ƙarfin hali ne to kuna nan kan gaba, mutum da kayansa a fi shi iko da shi, ni da ku. Eh, in dai ƙarfin hali ne ku ne kan gaba, mutum da kayansa a fi shi iko da shi, ni da kuɗina ma ta gaya min baƙar magana, ai gashi nan kai ma kayi gado ko? Juyawa ya cike da ƙosawa da surutun nata ya soma tafiya yana faɗin, wannan kuma ku kuka sani ke da Lantai ɗin. Magana nake kan iko na, ni Abdallah na ce ba za ta je ba. Na ƙara na faɗa, ni Abdallah na ce ba za ta je ba. Aikin wofi, kamata ya yi ma a canza maka sunan ma, don sunan kawai ne aka baka, baka ci sunan ba. Don shi mai sunan ba haka yake ba, mutum ga baki ɗaya a juye. Waje bai kuma bi ta kanta ba, domin dai ya nanata mata ya kuma tabbatar mata. Duba na ta ce, share hawayenki maza sai ana ki tafiyar mu gani. Miƙewa ne na share hawayena na ɗau jakar kayanta muka nufi waje. Muna tafiya tana ta lallashi na tana faɗin, ai dole sama ya barki ki zo. A tsaye a jikin motar muka daidaita muka kalle shi tare da direba yana cikin mota zaune yana jiranta a bisa umarninsa. Buɗin motar ya buɗe yana faɗin, kawo jakar a sa a nan. Yi ne kamar ma ban ji shi ba, dan haushinsa nake ji da ya ce ma ba zan tafi ba. Na kawar da fuskata, dama ba ta inda ma yake nake kallo ba. Ina ta ce, kin ci gidanku, ba ki jin abin da yake faɗa miki ne, maza kai masa. Baki na tura na juya na miƙa, na je na juya na miƙa masa jakar. Kai na haƙasa ba tare da na ɗago ba dan na san ma zai iya kallo na. Ya amshi jakar ya saka shi cikin motar ya rufe. Inna kan ma tuni har ta shiga cikin motar, hawaye ya zubo min na share kana na matso gefen ta da take na ce, Allah ya kiyaye hanya inna. Ta ce amin, ungo karɓi wannan kiya aje ki riƙa kashewa a hankali. Murmushi ne ina kallon 2000 ta zaro cikin kuɗin da ya Salim ya bata take miƙa min. Na ce inna ki bar shi, ni babu abin da zan siya. Ta ce to shikenan. Ta dubi ya Salim tare da faɗin, Allah ya albarka ya ƙara arziki. Ya ce amin. Kana direba ya tada motar, wani hawaye ne ya ƙara gangaro min sanda ma motar ta fara tafiya. Na kai hannuwana na gyara na share ɗan ƙwalla da ya zubo min. Na ɗago mata idanuwa, ina ɗaga mata hannuwa har suka fice. Na juya hankali na soma tafiya, sai ya biyo ni yana faɗin, ke. Juyowa ne ba tare da na amsa ba, sai ya riƙa wani ce min ke, sai ka ce ma bai san sunana ba, dan ya tashi min mugunta yana tumurmutsana yana kiran sunana, haka ma zai ta faɗin Hamda Hamda. Bakina na kuma turowa gaba, wato amma kuma in zai yi min walakanci sai rinka cewa ke ke ke, ko da gaske ma kin fara zamowa kurma ce. Baki na ƙara murguɗa masa, daidai nan wayarsa ta yi ƙara, da sauri na juya na shiga cikin. A falo na zauna kan tusita, gaba ɗaya jikina nake jina nake kamar mara lafiya. Shikenan inna ta tafi. Guntun hawayen idanuwana na share tare da mai da idanuwana kan TV, inda na ga suke hasko wani fim mai kyau. Sai ganinsa ne ya tsaye a gabana, da sauri na ɗago don ban ga shigowarsa ba. Gaba ɗaya hankalinsa na nan akan TV, ko kuma in ce hankalina na nan akan TV. Ɗan ranƙwafowa ya kamo litsina da yatsuwansa biyu ya ɗan matse. Da sauri na riƙe hannuwansa ina juya kai. Sakin litsina yayi yana faɗin, sai ya yi jini idan ma kika ƙara murguɗa min baki. Hannu na yarfe tare da ɗan turo baki. Wani irin kallo yake bina da shi, sai na yi saurin sun koyar da kaina ƙasa. Ganin ya miƙe na yi zaton ma tafiya zai, sai gani ne ya zauna gefe na tare da janyo ni jikinsa. A hankali ya soma magana yayin da ya kai hannuwansa yana ɗan ɗaga riga na sama. Yaushe yaushe ne rabonki da das da har ma kike so ki je? To ban amince ba. Ido na waro a raina na ce, yaushe? Shekara ta 3 fa yake cewa wai yaushe ne rabona da shi. Sai kin ƙara wani shekaru 3. Ido na waro dan ban yi zaton magana ta fito ba. Yana ɗaga rigar ya cusa hannuwansa cikin bireziya na ababe na kawai.
Da sauri sun koyar da kansa ya cusa cikin ƙirjina, ya manna bakinsa kan ababen ƙirjina tare da yi masa wani irin zuƙa da tsotsa. To, ya salin jarabato. To, mutanen Jigawa duka duka anan za mu ajiye ku, sai mun haɗu a yankin jihar Yobe. A Yobe, Kano ku jira ni, bari in je Borno in dawo. Saboda haka jihar Yobe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku Kano kai kare kare da Kannurai da Fulani da can, ya ma sunan ɗan yaran? Ta Bolawa, yauwa Bolawa. Da ma wanne wa kakkuce ba ban kira ku ba fa. To, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci, mutanen Addalar Bakul. Kun ji ko?